Assalamu alaikum. Kana so ka san halin yarinyanka? To, in kana so, mafi sauƙi hanyar da za ka yi gane suna yarinyanka, idan yarinyanka, duk abin da ga yarinyar take, ko halin tana halin mugunta ko halin mutanen kirki, ko wani irin hali take yi, in kana so ka gane a ina ta samu wannan halin, to ka ringa lura lokacin da take magana mamanta. Bari in gaya muku wani abu. Duk abin da ga yarinya take yi, a cikin kashi 100, kashi 95 halin mamanta ne, because ita mace ta fi zama da mamanta 24 hours and 19 hours a day. Mace tana zama da mamanta, you understand? Duk abin da ga yarinya take, mamanta tana kwabanta. Idan tana yin wani abubuwa wanda ba halin mamanta bane, mamanta za ta ce, "Ke kina hauka ne? Kin ga ina kaza ne? Ke ba ki ga abubuwan da nake ba ne? Ke ba ki lura ko?" To, halinta take. Ina na samu wannan ilimin shine abu biyu: with the experience da nake da shi, da kuma na taba tambayan wata tsohuwa. Wata tsohuwa ne ta min wannan bayani, bari ta manta ba. Wata tsohuwa ne, muna zaune da ita muna taɗi, sai ta bani. Ba wai kuma na tambaye ta bane, taɗi ne ya kawo haka. Ina taɗi da ita ne take gaya min wannan abu. Na farko kenan. Duk abin da, bari in gaya maka, yarinya ba, role model din yarinya mamanta ne. Mamanta ita ne kawarta a gida. Duk abin da ga take yi ba, mamanta ne, halin mamanta ne. Duk abin da ina ta samu wannan halin, mamanta ne. Saboda me? Tana zama da mamanta 24 hours a day. Duk abin da kake mamanta, duk komai, duk abin da za ta yi, duk saurayi da take nema sai ta gaya mamanta ya yake, ya suke soyayya, komai. Mamanta za ta yi putting ɗinta through: ga abin da ya kamata ki yi, ga abin da ya kamata kar ki yi, ga abin da ya kamata ki mishi, ga wanda ya kamata ki so, ga wanda ya kamata kar ki so, saboda mamanta ne, you understand? Sai antinta kuma, you understand? Antinta kuma ita ne is just like decider, wanda ya kamata ta nema, wanda ya kamata kar ta nema, you understand? So abin da yake so in gaya maka, idan ka rasa gane halin yarinyanka, tana maka wasu abubuwa ka rasa gane kaiwa, ko kuma tana wani abubuwa ka rasa gane kansa, mamanta ne. Daga mamanta ta samu, saboda mamanta ita ne role model ɗinta. Duk abin da kaga take yi, ta kwaikwayo ne daga mamanta. Saboda me? Duk abin da take yi, mamanta za ta ringa kwabanta, ko abu mai kyau ne take yi, ko a mara kyau ne, za ta ringa kwabanta, you understand? So su mata suna samun hali daga mamaninsu. Ya kamata ka sani, duk abin da ga yarinyanka take yi, you understand, daga mamanta ne, saboda mamanta ita ne friend nata, ita ne role model nata, ita ne komai nata, ita ke jin magananta. Shi yasa ma aka ce idan kana neman yarinya, mama yarinya ba ta son ka, to ba inda zai yi soyayyan, ba inda zai yi. Gara maka haƙura. Ko da ka aure ta ma, ba za ka ji daɗin zaman auren ba. Gara ka haƙura kawai, kar ma ka ɓata wa kanka lokaci.